Nan mun ji suna cewa harajin da ake biya da duwan da ake ma mutane zalunta su ake dan ba a musu aikin komai. Tsakanin ku da Allah sun wadar ko ba. Har a nan garin da wasu garuruwa an fasa gidan duwa an yi wasu su ko ba yi ba. Saboda ni an ce kaya ne na zalunci, an kwaci kayan talakawa, ba a ma talaka komai ba, bai gani ba a ƙasa. To yau ma da a sama da a ƙasa bai gani ba, da in yana gani a sama, yau a saman ma bai tsinka kayan ne abu. Domin in ka kalli garin nan na Damagaram da muke ciki.
Kai, subhanallah.
Yau shekara 30 daidai da fara da shigowa demokuraɗiyya. Billahi lazi hanya dai da wani abu na ci gaba na roman demokuraɗiyya a Damagaram bai wuce ba a lissafi. Kun ga hanya wadda za a ce amma garin Damagaram, bari in gaya muku inda wanda ya san wata ya gaya mini. Ban ce maka ba inda daman yana da hanya ta tsufa a sake hanya, wannan ba hanya bace da ka zo ma da ka tara sai kwanta. Inda babu aka yi ba shi ba ne hanya, amma kwalta ce a wurin ka tada kai kwalta.
Shi kenan.
Komin kyanta da wadda kai kada ci. To mun tun zamanin jero wannan wurin ne.
Kwalta ce.
Wannan bakin ta wadda kyautawa daga tun daga Santana ya ta har gidan Aisha tun Atami sai ce.
Tanit. Kwalta ce.
Tun zamanin jori. Haka ne? To shi kenan an yi ne daga maɗauka daga masallacin Lawal Bala koren da bakwai zuwa ramfuwar ta yi ta da kanya, ita ce sabuwa, wannan wurin da bakwai za ka yi kwanta. Sai zamanin kanya daga nan tidin Jamus zuwa garin Malam. Sai kuma aka ɗauka daga Oriba, Ostafen Oriba aka yi gabas ko ta kilo 2. To ku gaya mini wata kwalta da aka yi a Damagaram wadda aka kirkira inda babu aka share aka yi da shi kwalta banda wannan wurin, gaya mini. Shekaru 30 ana demokuraɗiyya, kuma wannan shine gari na biyu a Nijar. Shine gari na ɗaya a yawan mutane, a jiha ta yawan mutane. Shine garin da ya tara sana'o'i da manya-manyan kasuwoyi da ake cin riba su. Su ne garin da suka tara manya-manyan bododi da ake kai kaya ana huddawa. A Damagaram ne aka san Nijar kai kaya a ce maji 'yan Nijar a hudda, inda Magaran da Damagaram ta mutu ba a ƙara ma maji 'yan Nijar. A ce ga wani abu da Nijar ta sana'anta aka hudda shi aka kai shi kasuwar duniya, sunan shi ɗan Nijar. To gaya mana abu. Gaya mana shi. Daman mai ne muke huddawa, man sha. Magarya mata mai maji 'yan Nijar da caduwa.
MMM ba.
Iya wannan wurin ne. Daga nan an ƙare wani amma ne Nijar. Kaga kenan abin da he Allah jarrabe su da abin da suka soki wancan su ma suka yi. Bal ma harajin da suke cewa ana biya a da yanzu daidai yake da ko ƙara shi suka yi.
Ƙaruwa yi.
Inda ma da babu haraji a zamanin soja yanzu akwai. Domin yanzu ko ruwa ka sha sai ka biya. Bayan biyan da kama masu ruwa to sai ka biya gwamnati ni'imar da ka samu ka sai ruwa. Haka in ka sha wuta, haka in za ka hau mota, haka in za ka yi kaza. Lambobin motocin Nijar ma ka canza su. Farimi ma diplom da in ka yi diplom ne in ka yi har abada bai canzuwa, yadda suka canza shi aka ƙara mashi kuɗi. Ai ba kyauta ke canza ba, jika goma goma za ka bada ko 11 ɗaya, to goma goma so adadin wanda suka karɓi barmi a Nijar kawai ka ba wani ɗan siyasa aka ba shi wannan kamfanin ya je yayi. Kai me ya canza? Sunanka ne, hotonka ne, ba canjin komi. Domin yanzu je ka yi ta'addanci da kai da tsohon farmin na da ya ba da ka ce ba ni bane ya kayan ku na gani an kama ko ban kama ba. Ƙarya suke shi ne kawai wani ne ake so a ba kuɗi hanyar karɓar kuɗi. Da haka wannan kenan idan mutum ya zamanto yana ganin hikimar shi take tafiya da al'amura, sai Ubangiji ya jarrabe shi, duniya ta gane kuskuren shi da ƙarye shi. Da haka muna kira ga masu mulki, wallahi ku sauƙaƙa ma kanku, ba hikima ba ce, ni'ima ce Allah ya muku ya jarrabe ku. Ku yi adalci, ku yi gaskiya, ku riƙe amanar mutane, sai Allah ya taimake ku. Amma wannan soki burutsun da cewa kuna wani barazana, kun sani ne kuka sani. Ba ganin ku da Allah, kai yanzu ka taɓa ganin ma mutum yana barazana ya sani? Cewa kuka yi kunkun masana ne. Mu kuma na rantse da Allah in muka kalle ku gungun jahilai muke gani. Dan girman Allah gungun jahilai, domin cikin ku kafin ku mutum ɗaya na cire ma hula ba wanda zai iya ya kama sallah daidai.